Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, ta ce harkar fim ya koya mata yin alheri da tausayin jama'a. Hadiza Gabon ta ce tsintar kanta a sana'ar fim ya ƙara fahimtar da ita irin fikirorin da Allah ya baiwa mata, wadda ta ce suna taimaka mata matuƙa a rayuwa. Abin da yake sa ni farin ciki ya kawar min da damuwa shine in ga na faranta wa gajiyayyu. Na fahimta cewa muna rayuwa ne da abin da muka ɗan samu da abin da muke ba wa wasu, kuma da shi suke rayuwa. Yana da muhimmanci mu fahimci cewa ɗan huɓɓasan da wani ya yi yana iya zama silan kyautatuwar rayuwar mutane da dama, sannan za a iya tuna da huɓɓasan a matsayin aikin alheri. Ya kamata a kullum mu ringa ƙoƙarin yin abubuwa da za su inganta rayuwar talakawa da gajiyayyu cikinmu. Masana'antar fim ta buɗe min idanu a kan hakan. Dalilin kenan da bana nadamar zama jarumar fim, inji Hadiza Gabon. Jarumar, wadda ta fara fitowa a shekarar 2009 a fim ɗin Artabo wadda ya yi tashe sosai, ta ce tana farin ciki da sana'ar a fim ɗin da ta sabarwa kanta. Ta ce tana matuƙar godiya ga Allah bisa nasarorin da ta samu a harkar fim da ma zama jakadiya ga harkokin kasuwanci da dama a Najeriya. Hadiza, wacce haifaffiyar birnin Libreville na ƙasar Gabon ce, mutum ce da aka yi wa shaida a matsayin mai sakin hannu da kuma sauƙin kai. Bayanai sun nuna jarumar ta Kannywood ta jima da kafa gidauniyar tallafawa gajiyayyu da kuma nuna musu kulawa. A shekarar 2016 na kafa gidauniyar Hadiza Aliyu Gabon da zumman kyautata rayuwar talakawa ta hanyar kula da ilimi da kiwon lafiya da ma taimakon abinci daga ɗan abin da zan iya bayarwa, in ji ta. Danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.